Wani batangale ya ce Gombawa ɗiban fari, ya ce to Billiri ɗiban biyu. Ba don komai ba sai saboda ziyara wata shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, Fadilatu Sheikh Imam Dr. Abdullahi Bala Lau, ya kawo zuwa wannan jiha. Jiya war haka muna garin Bukur a jihar Filato, inda aka gabatar da wa'azi a masallacin Juma'a na farko na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ba a Jos ko Najeriya ba, a duk duniya ma gaba ɗaya, shine masallacin Izala na farko, wanda ɗaya daga cikin iyaye kuma dattawa ya rushe masallacin, aka masa gini irin na zamani, kuma suka gayyaci shugaba da kansa domin ya zo ya buɗe wannan masallaci da aka jaddada. Kuma shi ne masallacin farko da aka fara yin tafsirin ƙungiyar Izala a Najeriya gaba ɗaya. Kuma a nan aka fara ƙaddamar da majalisar agaji ta Izala ta Najeriya. Alaramma yake cewa sanda suka je Jos tafsiri, su ma a nan suka fara. Sheikh Ismail Idris Ibn Zakariya shi ma a nan ya fara tafsiri. Lalle wannan masallaci ne da ke cike da tarihi. Ɗazu an buɗe wannan masallaci, shugaba ya gabatar da kuɗuba, mai girma sarkin Bukur yana wurin, mai girma sarkin musulmin jihar Filato, shugaban Jama'atu Nasril Islam na jihar Filato, mai martaba sarkin Wase yana wurin, da sauran manyan jami'an gwamnati da dattawa da mu 'yan Izala, mu ma muna zaune a wurin muna zare ido hakan nan. Gobe in Allah ya amince akwai ziyara da shugaba zai kai Federal University ta Kashere domin ɗalibai da suke bikin ƙaddamar da sabbin shugabanni a wannan jami'a, wanda suka gayyaci shugaba domin ya halarci wannan taro ya sa wa taron albarka. Wannan ya sa na kira shugaban ƙungiya na jiha, Injiniya Muhammad Salisu Gombe, na ce to na san akwai dokar hawa mashin da daddare a Gombe, amma ga shugaba zai shigo, menene kake gani maimakon shugaba ya shigo ya sha fura kawai ya bacci da safe a wuce, ko akwai wanda za a iya sanya koyar wata lakca haka ta gaggawa da za a sa albarka? Wal fauru da gaggautawa fararun farilla ne. Shugaban jiha ya kira jami'ansa ya zama da su, kuma suka tabbatar da cewa wannan wa'azi lallai akwai bukatan a yi shi. Kenan wannan wa'azin ya zama abin da ake ci ribar kafa. Sanda muke wannan, ban ɗauka wa'azin zai rikide ya koma wa'azin ƙasa ba, sai lokacin da shugaba yake sanar da ni cewa ya yi magana da shugaban majalisar malamai ta ƙasa, kuma in Allah ya da shugaban majalisar malamai ta ƙasa zai taso tun daga birnin Jalingo Taraba, zai duko wannan hanya zuwa garin Gombe, da shi za a yi wannan taro. Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, taɓani ka ji hadisi. Kuma Dokta ya hau kan wannan mimbari ya gabatar da aikinsa. Nan take sai ga shugaban rundunar agaji ta ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya, Engineer by profession, Engineer Mustapha Imam City. Sai gashi ya kira shugaba waya, shugaba yake bashi labarin za a shigo garin Gombe. Ya ce, to wani umarni kake bayarwa, shugaba? Shugaba ya ce, walforo da gaggautawa daga Zaria ka taso, ni zan taso daga Abuja, mai iltiqa'u sakire ne a garin Jos. Daga nan kuma a ci gaba da nausawa sai abin da mita ta nuna. Shiga motar tsohuwa, aka ce, iya ina za ki sauka? Ta ce inda mai ya kare. Nan take sai ga alarama mahaddacin Alkur'ani mai girma, Alarama Ahmad Suleiman, mataimakin shugaban majalisar alaramomi ta ƙasa, yanayin canji da yake ji. Ya ce, to dama mu yan izala an ɗan jijjigi da nauyi, to a tafi wa'azi za a warware. Sai ga sakataren alaramomi na ƙasa, ɗan ƙosashen alarama nan, taɓani ka ji tilawa. Ina ka fito? Izala. Ina za ka je? Izala. Nan me ake yi? Izala. Alarama Nasiru Salihu Gwandu, sai gashi ya kira ni a waya, ya ce gobe ƙarfe nawa za a tashi daga Abuja? Nake cewa sai na yi magana da shugaba ya ji time da za a taso. Ya ce to an gama ɗaure gafaka, in Allah ya da sai abin da Allah ya yi. Wato a hankali a hankali sai wa'azi ya rikide kuma wa'azin ƙasa. Sai ga Dr. Ibrahim Daru Sa'ada, a gani a rena, a taɓa a shiga matsala. Sai ga Dr. Ismaila Kumu, shugaban kwamitin welfare na ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya, shi ma sai ga ya kayo. Wato ba domin an ɗan tattakaita ba, shugaba, muna ƙara godiya da ka girmama mutanen Gombe, kuma bai yi mamaki ba. Ita izalar Najeriya gaba ɗaya Gombe Allah ya aje ta. Me yasa na ce a Gombe Allah ya aje ta? Shi kansa shugaban izala na ƙasa, yan kaɗan kewaye haka, ɗan Gombe ne. Shi ma Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, sarkin malaman Lau, shi ma in ka leƙa ka leƙa ka leƙo, ta zagaya ta zagayo, ɗan Gombe ne. Sheikh Usman Isa Taliyawa shi ma Gombe ne. Alaramma Ahmad Ibrahim Suleiman Kano, shi ma jikan mujaddadi ta wajen matarsa, ɗan Gombe ne. To wannan shi zai gwada muku bai yi mamaki ba da shugaba yake girmama wannan gari na Gombe. Shugaba, muna addu'a Allah ya ƙara jagoranci, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Ku yi haƙuri, ku ba ni dama na ƙara taya Sheikh Usman Isa Taliyawa Gombe murna. Sheikh Usman Isa Taliyawa muna ce masa abun ra'ili jama'ati Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, uba mai ba da tarbiyya. Shi yasa kuka ji da yazo zai yi jawabi, abin da ya ce godiya zai yi wa Allah. Babu shakka malam babu abin da ya kamata yi wa Allah sai godiya. Malam ya yi kwai ya kyankyashe kajin sun shiga duniya ba inda ba su kai alheri ba. Wannan masallaci da muke zaune a wajena bai da bambanci da university, domin wuri ne da malam ya zauna ya tarbiyyanci ɗalibai. Masallacin ƙofar gidan malam wuri ne na tarbiyyantar ɗalibai. Banda Allah babu wanda ya san adadin ɗaliban da malam ya kyankyashe. Wasu sun zama doktoci, wasu sun zama farfesa, wasu sun zama alaramomi mahaddatan Ƙur'ani mai girma, wasu zama malamai masu tafsiri da ba za ka yi ƙirga su ba. Almajiran da malam ya kyankyashe su kaɗai in karɓa su a Najeriya za su iya riƙe izalar Najeriya da jihohin Najeriya 36 da birnin tarayya Abuja.
Kowanne idan ka ɗauko shi ka ɗora shi a sikeli, ka jinjina nauyin shi da laba da zai ja, kai ka san wannan ba a Najeriya ba, ko a ƙasa mai tsarki ka tura shi wakilci, in dai maganin ilimi da bada tarbiyya ne, ya kai ya wakilci. Kuma Allah ya ba malam tsawon rayuwa ya ga duk wannan nasarori da idanunsa. Kenan babu abin da malam ya kamata yi kamar ya ƙara gode wa Allah madaukakin sarki. Shi yasa har yanzu Allah ya ba malam ikon riƙe ɗalibai da karantar da su. Duk sanda na halarci darasi da ake yi a masallacin gidan malam, sai na ji a raina babu abin da nake jin na yi rashi a garin Gombe kamar rashin wannan darasi da bana garin ba samu dama halartarsa kullum ba. Saboda ni na san wani alheri ne ba ko ina a Najeriya ya samu shi ba. Ina addu'a malam, Allah ya ƙara wa albarka, Allah ya ƙara maka tsawon rayuwa, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka riƙo da sunna. Ya Allah, ko shekarun malam sun kusa su ƙare, tunda kai kana da shekarun suto suto, Allah ka kamfato kamar shekara 87 ka ƙara doka masa. Abin da muke so dai a haɗa masa da lafiya, a haɗa masa da imani, a haɗa masa da biyayya da tsayuwa kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya fifita almajiransa akan 'ya'yansa da ya haifa. Malam ya haifi 'ya'ya suna nan malamai ne, sun yi karatu, sun yi digirori akan fannoni da dama na addinin musulunci da fannoni na rayuwa. Amma duka 'ya'yan da malam ya haifa, ban san ɗan malam guda ɗaya da malam ya kawo hannun shi ya nuna wa duniya ya ce, "Ga ɗana duniya, ina so ku san shi, ku riƙe mun shi" ba. Ba taɓa ba. Sai 'ya'yan wa? Sai 'ya'yan talakawa bayan Allah da bai san yaushe aka haifa. Ya duba ya da alaƙa da zaka wajen ɗalibi, malam ya mai da shi ɗa, kuma malam zai jawo shi duk inda za a iya tura shi zuwa duniya domin ya samu nasara, sai ya kai shi. Ya Allah, yadda malam ya kula da mu da sauran 'ya'yan jama'a, Allah ka kula da 'ya'yan malam ko bayan rayuwarsa. Yadda yake 'ya'yan al'umma ya ɗora su akan hanya madaidaiciya, ya Allah kar ka bar ɗansa ko ƙwara ya lalace bayan rayuwarsa. Wannan addu'a ce wacce malam yake bin mu bashin ta, ba za mu daina yi masa ita ba duk inda muke, ko muna Najeriya ko ba mu Najeriya. Wata rana na kawo malam ziyara, sai yake cewa, "Dama ina neman ka, ka faɗa wa shugaba ku rinka tashi da daddare ku dage da addu'a, ku tashi tsaye, wannan nauyin da Allah ya ɗora muku sai an samu taimakon Allah." Na ce, "Ala gafarta malam, in faɗa maka gaskiya?" Ya ce, "Eh." Na ce, "Ba mu da wannan lokacin." A kan hanya mu shiga gari ƙarfe 12 na dare ko 11, a wuce mimbarin wa'azi, a tashi ƙarfe 1 na dare, mun ci wajen kilomita 1000 akan hanya, akan kwalta. Da safe kuma za a tashi a ɗora daga inda aka kwana a ci gaba da wucewa. Aka rama kalla, lokacin da za mu tashi mai awa 2, awa 3 da dare muna roƙon Allah, aka rama kalla, babu da wannan lokaci. Kai ne za ka tsaya kai mana wannan. Malam ya ce, "Gaskiya ka faɗa, na yi wa Allah alƙawari daga yau zan ƙara akan wanda nake yi da." Bayan an samu kamar shekara ɗaya sai muke magana da malam akan wannan labari. Sai malam yake ce, "Ka sa abin mamaki?" Na ce masa, "A'a." Ya ce, "Wallahi tun ran da muka yi wannan magana tare da kai Muhammadu Kabir, ban taɓa yin bacci da daddare har zuwa sallah asuba ban tashi da daddare na muku addu'a ba. Bai taɓa ba. Daga nan da muka yi magana zuwa sanda muke tada magana, shekara guda ɗaya." Wannan ita ce ɗabi'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kafi uwa san ɗanta. Uwa na bacci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya gagara bacci yana yi wa ɗanta addu'a. Mutane iyayensu sun mutu, suna makabarta, an binne su. Na makabarta, su suna nan suna bacci. Maza matan suna makabarta, su suna nan suna barci. Wa kanin suna makabarta, yana ɗaki yana bacci. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya kasa bacci, ya tashi ya je har makabartar Baki'a yana yi wa bayin Allah nan addu'a, alhali yan uwansu da jini suna kwance a gidajensu suna bacci. Wannan ita ce ɗabi'a ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna ƙara addu'a, Allah ya ƙara wa rayuwar malam albarka. Ba dogon wa'azi zan yi ba.
Abdullahi, wato Sahal ibn Abdullah, ɗaya daga cikin magabata, ya faɗi wata magana da daga tana da tsada ƙwarai da gaske, da naga ya kamata ne sharing ɗinta tare da ku. Wataƙila mu da ku duka mu samu tsira gaban Allah ranar tashin alkiyama. Menene Sahal ibn Abdullah yake cewa? Sahal ibn Abdullah ya ce annajatu fi thalathati. Ya ce tsira, idan kana so ka tsira gaban Allah, to hanya uku ake bi. Duk wanda kaga ya tsira a lahira, kaga rigimar siraɗin nan ya samu tsallakawa ya shiga aljanna, kada ka tambayi kowa sai da ya riƙe abubuwa guda uku. Su ne kaɗai hanyar da ɗan adam yake iya tsira har ya samu shiga aljanna ranar tashin alkiyama. Allah ya sa muna cikin masu samun tsira har mu gama mun kai aljanna. Ni dai a duniya da lahira ban da wani buri kamar in ga ranar tashin alkiyama Allah ya ce mala'iku ku buɗe gate da aljanna, Allah ya ce Muhammadu Kabiru wuce. Ban da wani buri a duniya kamar wannan. Ana ramma.
Wallahi ni ma haka ne.
Ban san menene burin ku, kuna da burin da yafi wannan? Duk wanda wannan shine burin sai daga hannu ya ce Allahu akbar. To ga hanyar da ake iya samun irin wannan burin ya cika. Sahal ibn Abdullah ya ce abu na farko shine aklul halal, cin halal. Duk wanda kaga ya tsira a lahira, bai tsira a lahira ba sai da ya daure ya tsarkake abincinsa a rayuwar duniya, ya zama halal yake ci. Daga sanda ka zama haram kake ci, ita ce abincinka, kai kan shedan ya riga ya maka rijista, ya gama da lamarinka, ba ta kai yake ba. Yanzu ya wuce ya nemo wa zai halakar. Kai kan a cikin halaka kuma a gidan gaba kake, ya riga ya mallake ka. Duk yadda mutum zai ringa tashi dare yana ibada, yana azumin nafila, yana sallar jam'i, yana aikace aikace na alkhairi, amma abincin da yake ci haramun ne, to maganar tsira babu ita tattare da shi. Aljanna kan sai dai haɗu da aljanna, amma ba aljanna ba. Abu na biyu sai ce wa ada'ul fara'id. Bayan aklil halal sai wa ada'il fara'id, shine aikata farillai. Duk abin da Allah ya farlanta shi a kanka, ka tabbatar da cewa ka aikata. Na filfili Allah ya baka ikon yin gwargwadon abin da ka samu dama, amma dai duk abin da farilla ne Allah ya wajabta shi a kanka, ya zama ka samu tsarewa. Ba taɓa samun mutumin da bai tsare abubuwan da Allah ya farlanta masa ba ya shiga aljanna, ba taɓa samu ba, ko ba za a samu ba. Abu na uku sai ya ce wal iktida'i bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, da koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba taɓa samun wanda ya tsira a lahira cikin wannan al'umma alhali bai yi koyi da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Babu wata hanya da ɗan adam zai iya bi ya tsira ya shiga aljanna ba ta hanyar koyi da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Babu wannan hanyar. Duk hanyar da ka ɗauka ba mai bullewa ba ce. Hanyar da ke bullewa ɗodar ƙwara ɗaya ce tallin tal, shine koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gafarta mana. An rama ƙa'ida ta farko muka ce aklul halal, shine cin halal. Wannan shine umarnin da annabawa da saurin bayin Allah masu imani suke tarayya a kansa. Yadda Allah ya umarci annabawa haka ya umarci masu imani, yadda ya umarci masu imani haka ya umarci annabawan Allah maɗaukin sarki. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace fa inna Allah amara almu'minina bima amara bihi almursalin. Lalle Allah ya umarci masu imani da irin abin da ya umarci wato manzanni tare da shi. Allah ne ya zo magana da manzanni sai ya ce ya ayyuhar rusulu, ta hanyar da kuka samo abun halal, kuma abun ya zama Allah maɗaukin sarki da kansa ya halatta abun, ya halatta ku ci, shine at-tayyib, kulu min at-tayyibat. Sannan wa amalu saliha, Ku yi aiki na ƙwarai. Kenan sai ka ci halal sannan ka yi mai, sannan ka yi aiki na ƙwarai. Idan ka ci haramun ka ce za ka yi aiki na ƙwarai, aiki na ƙwaran naka ba zai samu gindin zama ba. Ita wannan haramun ɗin guba ce, tana lalata dukkan wani aiki da bawa ya bayar, matuƙar yana ta'ammuli da haramun. Ku kalli yadda al'umma ta zama. Da ne ake magana wai yaki halal yaki haram. Ai yanzu mutane da dama alhalalu ma halla fi aidihim, halal shine abin da ya faɗo a hannunsu. Ɗan Najeriya a Saudiya ya tsinci ɗaurin dala kusa da ɗakin Ka'aba, ya sura zai sa aljihu, sai wani Balarabe ya gaishe ya ce, "Haram, haram." Yau ya kalli Balarabe ya ce, "Tsintuwar." Shi bai taɓa jin da aka ce wa tsintuwa haramu ba sai a wannan ranar. Ya ce Balarabe, "Baka da hankali, mu wannan haramun ɗin da muna samu ta a Najeriya da babu da matsala." Allah ya ce, ya ku manzanni, kulu min at-tayyibat wa amalu saliha. Sai Allah ya ce, inni bima ta'maluna alim, lalle ni dangane da abin da kuke aikatawa masani ne. Irin wannan umurni sai kulu min tayyibati ma razaqnakum.
الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Sai Allah madaukin sarki ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da suka yi imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga abubuwa masu tsarki waɗanda muka azurta ku da su, inji Allah madaukin sarki. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga halal wacce muka azurta ku da ita. Bayan kun ci halal, washkuru lillah, sannan sai ku bauta wa Allah madaukin sarki a matsayin godiya ga Allah madaukin sarki. In kuntum iyyahu ta'budun, in dai da gaske shi Allah shine kuke bautatawa, to ƙa'ida shar'i na farko shine ku ci daga halal, in ji Allah madaukin sarki. Kenan duk mutumin da abincinsa ba halal ba ne, wallahi yana cikin bala'i. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa, kullu lahamin nabata min as-suhuti fannaru aula bihi. Duk wani nama wanda ya tsira a jikin ɗan adam, amma wannan naman a sanadiyar abinci na haramun da aka ci ko na rashawa da aka ci ya zama sanadiyar wannan naman ya tsiro a jikin ɗan adam, wannan naman wuta ne ta dace da shi, sai an babbaka wannan naman da wutar jahannama a ranar tashin alkiyama. Ya ku bayin Allah, yaushe al'umma za ta lalace? Yau idan kana so ka jarraba ɗan adam, ka jarraba shi da kuɗi. Idan kana so ka jarraba ɗan adam, kada ka gwada shi da kuɗi. Kowa tunaninsa sai ya tara, kowa sai ya yi kuɗi, kowa sai ya samu. Ba mai duba Allah ya yarda ko bai yarda ba, sai ‘yan ƙalilan da Allah madaukin sarki ya sa imani a cikin zukatansu. Yau da ka zama ciyaman na local government, za a zo ana taya ka murna. Ka zama gwamna, ana taya ka murna. In an haɗu da kawunka a ce kukan kun haye, ɗan uwanku ya zama gwamna. In an haɗu da ƙaninka a ce kukan kun haye, ɗan uwanku ya zama gwamna. Idan ka zama sanata, an rinƙa rububi ana taya ka murna. Ɗan majalisa ana taya ka murna. Mutum ya saci kuɗin talakawa, ya kwasa, ya wawura, ya zo ya gina manyan gidaje, ya sai manyan motoci, ya ta iya shage a cikin ƙasa. Amma wai ka samu limamin juma'a yana labari, yana kai Alhaji Dan Asabe ya samu alheri bana, billahi lazi ya samu alheri. Wani alheri ya samu? Bala'i ya samu. Wa ya gaya maka alheri ya samu? Ina alheri a cikin kuɗin haramu? Ina alheri a cikin kuɗin zalunci? Ina alheri a cikin kuɗin cuta? Menene amfaninsu? Da gidajen, da motocin, da abubuwan da aka tara duka, Ran da aka ɗauke ka za a danna ka a cikin kabari, da su za a kai ka kabari ko kai kadai za a kai ka? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka haƙura da talauci, suka haƙura da babu, suka ce sai sun bi Allah, sai sun ci halal. Da sun tsaya sun biye wa duniyar ma, da yanzu suna lahira ko ba sa lahira? Me ya amfaninta? Me ya ranarta? Matasa, ku dawo da tunaninku zuwa ga addini, ku dawo daga tunaninku zuwa ga Allah, ku tsaya ku koyi gaskiya da amana. Yau da za ka ɗauko yaro a kasuwar Gombe nan ka kawo shi, ka sa shi cikin dukiya, wai za ka koya mai sana'a, makwabtanka a kasuwa su za su fara koya wa yaron sata, su ce, "Saurara, baka da hankali, wai mun ga kana ƙoƙarin kai gaskiya, to wallahi za ka ga tsiya. Ɗan Ladi ya zauna a shagon nan, ƙarshe ran da aka tashi korarsa bai sai da aka kore shi ba. Ɗan Asabe ya zauna yana nan tsiya tsiya, na Ta'ala ya zauna." In za ka tsaya ka ɗabi abin da za ka ɗiba, ka ɗiba. Yau da za a baka kwamishina, kana zuwa kwamishina za ka samu wasu tsoffin ma'aikata suna da wani permanent secretary ne, wani darakta ne, wani assistant director. Su sun yi shekara kusan 10 wani abu ministry ɗin, gogaggun barayi kenan. Kana zaune a ofis, bayan duk an gama taya murna, an gama kai settling, su ce, "Dama mai gida muna jira ka zama settle, shi yasa muka ga yanzu ya kamata mu zo. Mun zo ne mu baka shawara, mu baka proper guidance and counseling. Mu kaga a nan muke, kamin ka zo wane ya zo ya tafi, wane ya zo ya tafi, wane ya zo ya tafi. Ba zan manta ba, honorable wane sanda ya zo, mun zo mun ba shi shawara, we guided him properly, amma ya ƙi, wai shi mai gaskiya ne. Yanzu ga nan ko mota shiga bai da ita. Wane ne, wane ne, yanzu 'ya'yansa a public school suke karatu. Wane ne, wane ne." Saboda haka ka tsaya ka natsu, mu mun san yadda za mu tsara, baka da matsala, bullet proof, ba yadda za a iya gane cewa an samu matsala. Ka tana da account ɗin da za a rinka zuba maka. In kai sakare ne sai ka ce ka amince. In sun saci miliyan 50 su sa maka 15, matsiyata su murƙushe miliyan 35. Sai an je lahira da kai da su duka, Allah ce mala'iku su tattara ku a watsa wutar jahannama a wannan lokaci. Duk wani wanda aka kai wata ma'aikata, a wurin zaka samu wanda za su lalata shi. Wace irin al'umma ce wannan? Ina za mu je da wannan tunanin? Kai, menene primary responsibility na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Allah ya aiko shi da su, ya ba mu labari? Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat.
عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Ina rantsuwa da Allah, kar ka ɗauka idan kana limamin masallaci, wai kuɗin masallaci gadon gidanku ne, abin da ka dama kai da su, Allah ba zai tambaye ka ba a lahira. Kar ka taɓa tsammanin dan kana ciyaman da kwamiti, kuɗin kwamiti gadon gidanku ne, abin da ka dama za ka yi da su, Allah ba zai taimake ka ba a lahira. Kar ka ɗauka dan kana shugaban ƙungiya a local government ko a jiha ko a ƙasa, ka ɗauka kuɗin ƙungiya gadon gidanku ne, duk abin da ka damu ka Allah ba zai tambaye ka ba a lahira. Wallahi kuɗi ne na amana, dukiya ce ta amana, dukiya ce mai kama da dukiyar marayu, ta fi kowace hatsari da bala'i a ranar tashin alkiyama. Ba hatsari kamar haƙƙin al'umma. Kar ka ɗauka don kana treasurer a local government, idan ka wusa wai babu matsala, babu abin da za a lahira, ka ci banza. Kar ka ɗauka don ka samu dama Ka kwashi kuɗin talakawa, wai ka ci banza. Wallahi ba banza ka ci ba, bala'i ka ci. Idan kai liman ne, duk mamu a masallacin yana da haƙƙi a ciki. Wallahi sai ya ci kwalar ka a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Idan local government kake wakilta, ka saci kuɗin local government, duk ɗan local government ɗin yana da haƙƙi a kanka, sai an kamo ka a lahira. Sanata, ka cinye kuɗaɗen constituency. Distinguished senator, an turo biliyoyi da sunan constituency, za a je a wa talakawa 'yan mazaɓa aiki. Kai kai ne kura kin ci da gashi, burgu ka ci ba bismillah. Kai ka iya wasoso cinye du, ka wawure kuɗin talakawa da na makafi da na kutare da na guragu da na marayu da na mata da kuɗaɗen limamai da ladanai da kuɗaɗen mu. Allah ya isa, ba mu yafe ba. Kar ka ɗauka banza ka ci. Wallahi idan a constituency ɗinka akwai mutane miliyan 2, a lahira mutanen da miliyan 2 kowa yana da kaso a cikin ladar da ka je da ita gaban Allah. Sallolin da kai da azuminka, mutum miliyan 2 kowa yana jira sai an gutsura mashi. Ban san yawan ladar da za ka je da ita gaban Allah ba ranar tashi alkiyama. Ya ku bayin Allah, kar ku ɗauka ba a hisabi, kar ku ɗauka ba a rubutawa, kar ku ɗauka in ka damu ka kai aka wuce, wai abin ya wuce. Bai wuce ba, yana nan an rubuta. Magana ba ta ƙare ba, za ta taso. Yaushe za ta taso? Yawma yab'athuhumullahu jami'an fayunabbi'uhum bima amilu ahsahu Allahu wa nasu.
الله جميعا بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد.
Mai girma gwamna, mai girma gwamna, mai girma gwamna, mai girma gwamna, Your Excellency sir, wallahi kuɗin al'ummar ka amana ce a kanka. Kuɗin al'ummar ka amana ne a kanka. Wallahi ka yi taka tsantsan, ka yi taka tsantsan. Kar ka biye wa 'yan shan miya, kar ka biye wa 'yan ziga, kar ka biye wa 'yan ziga, kar ka biye wa 'yan fadanci, kar ka biye wa 'yan kankamba. Ran da Allah zai tsaye da kai a gabansa ya maka tambaya akan haƙƙoƙin al'ummarka, na rantse da Ubangijin da ya ɗaga sama babu gofa, idan ka waiwaya, ina deputy gwamna ya gudu, ina SSG ya gudu, ina kwamishinoni sun watse, ina advisor sun watse, ina chief detail, ina ADC, ina, ina, ina? Wallahi duk sun watse. Kai kadai za su bari gaban Allah sai ka ansa. Ciyamomi na local government, 'yan majalisu, jami'an gwamnati da kuka riƙe madafun iko, aka danka amana al'umma hannunku, wallahi duka sai Allah ya tsaye da ku ya tambaye ku ran tashi alkiyama. Ku saurara ku ci. Wace rana? Yawma yab'asuhumullahu jami'an, ranar da Allah zai tara su gaba ɗaya, fa yunabbi'uhum bima amilu, Allah zai ba su labarin abin da suka aikata ranar tashin alkiyama. Ahsahu Allah wa nasu, Allah ya sa an rubuta, an kiyaye, record din yana nan a aje. Wa nasuhu, su kuma an sha farfesu, an sha kaji, an hau manyan motoci, an sa manyan riguna. Yanzu ta riga ta ƙare, an tafi lahira, an je gaban Allah, sun ma manta da taɓargazar da aka yi. Sai an je kiyama Allah ya kawo record ga abin da aka aikata, Allah kuma ya ce yau ne ranar hisabi. Ku saurara ku ji. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wanda ya saci akuyar gwamnati, ka saci akuyar gwamnati, idan kiyama ta tsaya sai an ratayo maka wannan akuyar a wuya, da ita za ka zo filin kiyama. Shatun tai'ar, akuyar tana kuka tana me me.
Jama'a suna waiwaya suna cewa to yau ga kwamishina da kuma akuya a wuya. Honorable, ina za a je da akuya? Yana sato ta ne. Bari a je gaban Allah. Wanda ya saci bijimi sai an ɗoro masa shi gaban Allah ran tashin alkiyama. Wanda ya saci raƙumi sai an rataye masa raƙumin a gaban Allah ran tashin alkiyama. Me kuke tsammani da wanda ya saci jif? Ya saci jif, baka da hankali. Idan za ka kai ta? Kana fitowa kabari za ka ganta an yi fakin. Ka ce wannan ba a ce baka gane ta ba. Ka duba, ka duba, a ce eh, na gane ta, na gane ta. Jib ɗin nan ce tawa. A ce a kaman ta sato ta kai ta gwamnati ce. Haka za a ce to ɗauke ta ka je gaban Allah, duka mala'iku ku ɗora mashi. Wallahi ka za ga mutum an ɗora masa jib a filin kiyama yana zufa, duk gudun fanfalakin nan da ita zai yi sai ya kai ta gaban Allah, can za a hisabi, sai ya je da ita gaban Allah. Me muke nema rayuwar duka? Shekara nawa ake? Shekara nawa ake a duniya? Shekara nawa ake? Shekara nawa ake a duniya? Idan aka hana mutum sata, ji yake an takura shi. Ka san abun yanzu duk an tattakura abun. Allah ya sa a ƙara takurawa. Kai, kuɗin sata ba su da albarka. Mutane nawa suka sami taci biliyoyin suna da sun zama abun tausayi. Zuwa Abuja, idan aka aje jib aka ce a yi mata lodin tsofin gwamnoni a Najeriya, aka zo da trailer trailer, wallahi za a mata lodi ta yi balbela, wasu na ƙasa ba samu inda za su zauna ba. Duk tsofin gwamnoni ne. Mafi yawan su yanzu suna kokowa da masara, suna kokowa da shinkafa. Wallahi ga shugaba, ko kwanan da mu haɗu da wani tsohon gwamna, wallahi da na gashi na ɗauka wani tsohon tela ne. Wallahi ban gane shi ba. Sai da aka ce wai wane ne wannan, kamar na san shi, sai aka ce kai, His Excellency wane ne. Ana faɗa ko sai na ga shi ne. Akwai wani wanda na gani, wallahi ban iya gane shi ba. Da sanda yake gwamna fari ne sal, jajawur, ya yi dumul dumul. Ashe bayan ya sauka talauci ya saɗaɗo. Talauci ya ce assalamu alaikum, ya ƙi cewa wa alaikumus salam. Talauci ya ce kar Allah ya saka ansa, ya shigo da ƙarfin tsiya. Da fari ne sal jajawur, da talauci ya buge shi, ya buge shi, sai ya koma ash. Kuɗin haramu ba kamar kuɗin halal ba ne. Tambaɗaɗɗu ne, ba su da albarka. A tara biliyoyi su watsa kamar ruwa tafi da su. Mutum ya sata ya tara biliyoyi, a yi gidaje yana da sama da 30 Abuja, akwai a Ingila, akwai a Amerika, akwai a ina. Da an shekara kaɗan kalalu baka ji duk ya gwanjata da su, kuma ya kashe kuɗin bai san da yake ba. Ko kwanan nan wani gwamna ya kwana a cikin mota a bakin gate. Gate cikin dare zai samu an kulle gida, ya bubbuga, ya bubbuga, mata bata buɗe ba. Bai da kuɗin da zai tafi a hotel, sai ya fakin a ƙofar gidan, ya gyara a Abuja, ya kwana a cikin mota har gari ya waye. Kai ba gane bala'i ya kai bala'i ba, ba gane musiba ta kai musiba ba. Kuɗin halal ba kuɗin haramun ba ne. Kana iya kasuwanka kana samun halal, gode wa Allah. Kana da ɗan mashin ɗinka na hawa da ya tsoho mota ka gwamtiri, kana ɗan sabis, gode wa Allah. Kar ka ga wani barawo ya rushe da wata kantame mai motar miliyan 750, ka ruɗe, ka gigice, kana billahi lazi muka duniya rakiya muka zo rakiya. Baka san rakiya ka zo ba sai ran da mala'iku za su raka ka zuwa wutar jahannama. Ba abin sha'awa ba ne. Kuɗin halal da kuɗin haram ba iri ɗaya ba ne. Daɗin su a baki ma ba iri ɗaya ba ne. Ɗanɗanon su ba iri ɗaya ba ne. Albarkar su ba iri ɗaya bace. Qul la yastawi al-kabisu wat-tayyibu walau a'jabaka kasratul khabith.
واتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون.
Allah ya ce haramun da halal ba daidai suke ba. Ko da yawan haramun ya burge ka, ya tara haramun, ya tara, ya tara, aikin banza ne. Ya tara kwanakin da zai ci kuɗi.
Ashe aikin banza kai baya ba zani. Ɗaya daga cikin magabata ana bashi labarin wani wai ya tara kuɗi, ya tara, ya ce kai ku saurara, hal jama'a ayyaman yunfiquhu, ya tara kwanakin da zai ci kuɗin? Aka ce a bai tara bai. Ce ma jama'a shay'an, aikin banza aka, bai tara komai ba. In ka tara dukiya baka tara kwanakin da zaka ci dukiyar ba, aikin banza aka yi. Abu na biyu, ada'ul fara'id, tsaye da farillai. Hadisi ne kudusi, Allah da kansa yake cewa wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawa na bai taɓa kusanta ta da wani aiki da nake so ba kamar aikin da na farlanta masa, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Ka tsaya ka kiyaye salloli ga guda biyar, yi ƙoƙari ka yi su a jami'i, Allah ne ya farlanta maka. Azumi kiyaye, zakkan dukiyarka kiyaye, aikin hajji in ka samu dama kiyaye, biyayya ga uwarka Allah ne ya wajabta maka kiyaye, biyayya ga babanka kiyaye, haƙoƙin matarka da Allah ya farlanta maka kiyaye, haƙoƙin 'ya'yanka da tarbiyyarsu kiyaye, haƙƙin makwabci kiyaye, haƙƙin zumunta kiyaye, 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 kiyaye. Duk abin da Allah ya farlanta maka kar ka kuskura kai wasa da shi. Na ƙarshe, al-iktida bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, koyi da manzon Allah. Yan izala ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nan ne take, nan ne gizo yake saƙa, nan ne inda gizo yake saƙa. Izala ba magana ne da baki ba, ba surutu ba ne, aiki ne. Da gaske an riƙe sunnar. Annabi ya ce addu alaiha bin nawajiz, sunna ku cije da haƙora, haƙora ba wayannan na gaba ba, a incisors ba su ba, ba masu bi masu ba, canines ba su ba, ba masu bi musu ba, premolars ba su ba, na can tamare da turame, molars, addu alaiha bin nawajiz. Kama sunna ka cije ko za a ja ta ɓantare. Wannan ita ce izalatul biɗa wa iqamatus sunna. Ɗazu a Jos yake tambaya na, me yasa izala guda biyu? Sai aka ce wannan izala 1, wannan izala 2, ko waɗancan suka ce tasu ce 1, tamu mai 2, kuma muka yadda muka ce eh, tamu ce 2, tasu ce 1. Na ce mun yadda. Baka gane me ake nufi da 1 da 2 din bane. In ba da muku me ake nufi da izala 1 da izala 2, sannan ku zaɓa. Idan aka ce izala 1, ana nufin izala mai sallama 1. Izala mai sallama 1. Idan ka ji an ce assalamu alaikum, to kar ka tambayi kowa, ka ji shiru ba ƙara ba. Kar ka tambayi kowa, izala mai 1. Abinda ake nufi da izala 2, izala 2 sallama, izala 2 sallama. In ka ji an ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kamar yadda in ka je masallacin Annabi zaka ga haka ake, kamar yadda in ka je masallacin ɗakin Ka'aba zaka ga haka ake, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tare da sahabbansa, suka ce zai ce assalamu alaikum wa rahmatullah, zai waiwayo hatta nara bayada kaddihi, sai mun ga hasken kumatu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin hatta yura bayadu kaddihi, har sai an ga hasken kumatun manzo Allah, sannan ya ƙara waiwayowa. Sallama nawa? Biyu. To shine izala 2, izala 2 sallama 1 1. Da labarin tambaye ku, izala 1 kuka zaba ko izala 2? Allah ka rayar da mu a izala 2 2 2 2 2 2. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.